Département ta Abalak a cikin jihar Tawa, da mata uwayenmu da uwayenmu maza da ƙannenmu da yannenmu, ina muku barka da asubahin ta yau. Tabbas, a gurguje dai, Hausa Bakwai TV tana Cameroon. Mu wakilanta ne, suna Babangida Tanimu Karambana, wakilan Hausa Bakwai a jihar Yamai ko kuma a jihohi gaba takwas. Wannan wanda suke tare da ni, akwai wakilinmu ta Kano, akwai wakilinmu na Sokoto, akwai wakilinmu na jihar Tawa. Hausa Bakwai TV tana yaɗa shirye-shiryen ta kusan ƙasa 57 cikin Afirka ake iya kallon Hausa Bakwai TV. Duk shekara Hausa Bakwai TV, shekara ga ta uku yau, tana duba ta gani ta karrama mutane wanda sun kawo ƙasar su aiki, sun kawo al'umma aiki, kuma sun kawo ƙasar su. A gurguje, ban da lokaci mai yawa, bisa haka ne Hausa Bakwai TV ta nazari ta ga ya kamata ta karrama ko kuma ta ba da tukuici ga wannan jajirtaccen bawan Allah, jajirtaccen soji, kuma jajirtaccen shugaba, wato Kaftin Amadu Almu, da trophée na girmamawa. Saboda akwai wani abu da Malam Bahaushe ka cewa, kwayi don Allah kuma kwayi aiki ana gani, musamman ga wanga lokaci da muke ciki na harkar réseaux sociaux. In kana aiki ba sai ka haɗe bakinka ba, ana gani. To ku shaida ne, amma kuma duka wannan aikin da yake yi don al'umma kuma don ƙasar shi kuma don ku kuma sai da don kanku. To bisa haka ne Hausa Bakwai TV ta ba shi wannan trophée a ƙarƙashin jagorancin mu, jagorancin mai gidanmu Abdullahi Sadu. Insha Allah Rabbi, a gurguje zan ba su wannan trophée ɗin. Sannan kuma in ƙara muku daɗin daɗa kuma akwai wani bawan Allah, wani matashi kuma, duk da yanzu dai bai cikin matasa, amma dai ba dare ba rana, tun zaman shi matashi ya bisa yanzu yana kama ma al'umma, kuma duka sun san shi nan garin, ba sai an dogon bayani ba, wato Ali Bizo. Ali Bizo mutum ne wanda ba dare ba rana, kun sani dai, ba sai na ba ku labari ba, kuna a tare da shi, yana gwagwarmaya domin ganin 'yan ƙasa, musamman 'yan nan garin Abalak, mun samu 'yancin kanmu ko mun dogara da kanmu. To shi ma insha Allah yana cikin mutanen da Hausa Bakwai TV ta karrama a wannan lokaci, insha Allah. Kenan da amince mai girma préfet, na son mu ba su wannan trophée ɗin. Bari shi tunan mana. Yawwa, to. A takwana suna ina karanta. To da sunan Allah subhanahu wa ta'ala nake ba da wannan trophée ɗin, Award of Excellence to present Captain Amadu Almu, Préfet Département Abalak Tahoua, as the best leader of this year 2024, wato jagortaccen shugaba na wagga shekara ta 2024, insha Allah.
Ba abin da zan cewa zuwa ga wakilan Hausa Bakwai TV sai godiya. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Allah ya zam jagoranku, ya zam garkuwarku a duka cikin aikin da kuke. Abin zan ce, na gode kuma na gode. Wannan tukuici ban da labarin shi, ban san da shi ba. Ban san da shi ba. Kenan idan na same shi yau, sabili da wakilan Hausa Bakwai ne da shugabanni na Hausa Bakwai. Allah Ubangiji ya saka muku da alheri. Kuma Allah ya biya ku.
Biyan Allah ya na kowa. Kuma ina tsokacin ku kai gaisuwa ta a mayan Hausa Bakwai TV. Ina jinjina musu, ina kan godiyata ta musamman a gare su. Allah ya luwanta mana kwanuka. Allah ya ƙara lulluɓe mu da alherin shi. Na gode.
Ok, to da Allah da neman alfarma a gurguje kuma zan kira wato namijin maza, aka ce Ali Zaki ko in ce Ali Bizo, insha Allah rabbi.